Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da mu ta cikin shirin mashahuran labarai na wannan rana. To, za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewa ya amince da ƙarin albashi na Naira 25,000 ga ƙananan ma'aikatan gwamnatin tarayya na tsawon wata 6. Tinubu ya sanar da hakan ne a cikin jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar na ranar murnar cikar ƙasar shekara 63 da samun 'yancin kai. Tinubu, wanda a cikin jawabin nasa ya ce yana sane da halin tsanani da al'umma suka faɗa sanadiyyar matakan da gwamnatinsa ke ɗauka, ya ce wajibi ne 'yan Najeriya su jure hali na tsanani matuƙar suna son ganin ƙasar ta samu ci gaba. Wannan ƙarin albashin na wucin gadi na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar suka sanar da aniyarsu ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a cikin wannan mako. Manyan ƙungiyoyin ƙwadagon sun zargi gwamnati da rashin cika alƙawarin da ta yi cewa za ta ɗauki matakan rage tsananin rayuwa ga al'umma bayan cire tallafin man fetur. A jawabinsa na kama mulki ne Shugaba Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, al'amarin da ya sa farashin litar man fetur ya yi tashin gwauron zabi, wanda ya haifar da gagarumin tashin farashin sufuri da na kayan masarufi. To, wannan kenan. A nan kuma, wata kotu a Amurka ta umarci Jami'ar Jihar Chicago da ta baiwa Atiku Abubakar damar ganin takardun karatun shugaban Najeriya Bola Tinubu. Alƙaliyar kotun Nancy McDonald ta yi watsi da buƙatar Tinubu na ƙin amincewa Atiku ya ga takardun, inda ta ba da wa'adin kwanaki 2 ga jami'ar don miƙa wa Atiku Abubakar takardun. To kuma ta kuma amince da hukuncin da alƙalin wata kotun majistire a Amurka Jeffrey Gebhardt ya yanke a ranar 20 ga Satumba, wanda ya umarci Jami'ar ta Chicago da ta saki takardun karatun Tinubu kamar yadda Atiku ya buƙata, inda ta jaddada cewa Atiku yana da damar samun takardun. A cewar alƙaliyar, dole ne jami'ar ta kammala duk wani abu da ya kamata don sakin takardun nan da ranar Talata. Idan za a iya tunawa, ɗan takarar shugaban ƙasar a babbar jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar ya garzaya wata kotu a Amurka domin ta tilastawa Jami'ar Chicago ta saki takardun karatun Tinubu, domin hakan zai ba shi damar ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Ɗan takarar na PDP ya buƙaci samun takardun ne don amfani da su a kotunan Najeriya wajen tabbatar da hujjarsa cewa takardun Tinubu na jabu ne. To, wannan kenan. Inda a nan ma za ku ji cewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa saƙonsa na murnar bikin cikar samun 'yancin kai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma al'ummar Najeriya. Wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar ta ce Buhari na taya 'yan Najeriya murna na cika shekara 63 da samun 'yancin kai. Tsawon shekaru 63, Najeriya na ci gaba da zaburar da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya, inji Buhari. Ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa dimokuraɗiyya a matsayin tsarin gwamnati za ta ci gaba da samun ƙarfi a Najeriya. To, wannan kenan. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana. Ku ci gaba da kasancewa da Fikira 24 TV domin ƙarin samun wasu labaran. Mun gode.